Wata sabuwa yanzu-yanzu asirin wani mai anguwa ya tonu a jihar Katsina bayan da ake zargin ya haɗa kai tare da manya-manyan 'yan bindiga masu garkuwa da mutane. Shi dai asirin mai anguwa ya tonu ne sanadiyar wani bawan Allah wanda bayan ya je gona zai yi yo icce koko zai dai yo wani aikace-aikace, inda yana cikin wannan aiki kawai sai wani ɗan bindiga ya zo shi kaɗai da bindiga a hannunsa, inda ya ma wannan bawan Allah attack cewar lalle fa su tafi daji domin ya yi garkuwa da shi. Shi kuma wannan bawan Allah ganin cewar wannan ɗan bindiga shi kaɗai ne kuma shi ma shi kaɗai ne. To tunda ka san mutanenmu akwai wanda suka yarda da cewar lalle in kwanansu ya ƙare za su mutu, idan kuma kwanansu bai ƙare ba babu wanda ya isa ya kashe su. Inda wannan bawan Allah sai ya nuna cewar kamar zai tafi, ashe shi ma yana yaudarar wannan ɗan bindiga ne domin ya samu nasarar cafke shi. Inda ko wannan bawan Allah ya waigo baya ya carab ya riƙe wannan bakin bindiga, inda wannan ɗan bindiga ya dinga barin wuta suna harbin sama tare da wannan bawan Allah a tare. Duk da haka dai wannan bawan Allah ya yi yunƙuri ya ɗauki wannan ɗan bindiga ya maka shi da ƙasa. Daga nan ya ci gaba da dukan shi sai da tabbatar da wannan ɗan bindiga baya motsi. Daga nan kuma sai ya karɓe wannan bindigar bawan Allah. To tunda ya ɗauke ta, daga nan kuma sai ya taho da ita, inda mutane suka gan shi suka mishi jawabi, shin wane ya aka ka samu wannan bindiga? Inda ya ce lalle sun yi rigima da wani ɗan bindiga ne, amma Allah ya bashi sa'a ya kashe wannan ɗan bindiga. To inda aka ba shawara lalle ya ɗauki wannan bindiga domin ya je ya mika mai anguwa ko kuma 'yan sanda. To amma su ƙauyen da suke kwata-kwata babu 'yan sanda, amma dai akwai mai anguwa. Da ya je ya samu mai anguwa ya mishi bayani filla-filla tare da mutanen da suka gan shi da wannan bindiga. Mai anguwa ya karɓi wannan bindiga daga hannunsa, inda yi ma wannan bawan Allah hikima. Daga nan sai kulle shi a ɗaki, inda ya ce lalle zai kira 'yan sanda domin ya musu cikakken bayanin abin da ke faruwa. Ashe wannan hikima da yi ne ya yi ƙoƙarin ya kira shugabannin 'yan bindiga waɗanda suke cikin daji. To daga nan sai ɗaga waya ya kira wani shugaban 'yan bindiga, ce lalle ka zo gari na, wani abu ya faru mara daɗi, an kashe wani ɗan bindiga, to amma ban sani ba yana cikin ƙungiyar ka ne ko ba cikin ƙungiyar ka yake ba. Inda wannan shugaban 'yan bindiga bai tsaya wata wata ba, inda ya ɗebo 'yan bindiga 'yan uwansa, inda suka dira a wannan ƙauye, inda suka zo suka duba suka ce lalle wannan baya daga cikin yaransa, to amma bari ya kira ogawa ne na waje kaza. Shi ma aka kira shi ya zo ya duba ya ce baya cikin yaransa. To a haka dai ana kiran shugabannin 'yan bindiga har aka samu wani shugaban 'yan bindiga ya zo ya duba ya ce lalle wannan gawan yaransa ne. Dan haka kuma tunda aka kashe wannan yaron sai sun ɗauki fansa na kashe wannan yaron su da aka kwa ɗaya. Inda wannan shugaban 'yan bindiga ya tambaye mai anguwa ina wanda yaron da ya kisa nan a cikin garin nan, inda mai anguwa ce lalle yanzu haka na kulle shi a cikin gidana a kulle. Inda ya je buɗe ɗaki ya ɗauko wannan yaron ya miƙa wa 'yan bindiga, inda kuma shugaban 'yan bindiga bayan sun je bayan gari ya harbe wannan talaka wanda ya kashe mai yaronsa. Daga nan kuma suka ɗauki alƙawarin cewar lalle wannan gari sai sun biya su miliyoyin kuɗin fansa na kashe musu ɗan uwa da aka yi. Idan kuma ba su biya kuɗin wannan fansa ba, lalle za su shigo wannan gari za su iya ƙarar da kowa. To bayan an yi haka, daga nan kuma mutanen garin nan suka kwarmata ma 'yan sanda halin da ake ciki, cewar fa ɗan uwansu ya kashe wannan bindiga. To amma kuma mai anguwa ya goyi bayan wannan 'yan bindiga, a ƙarshe kuma an kashe wannan ɗan uwa nasu. To daga nan kuma 'yan sandan jihar Katsina ba su tsaya wata wata ba, tunda suka ji haka suka cika motocinsu da sojoji da 'yan sanda da 'yan sa kai aka shigo wannan gari, inda aka zo aka fara gudanar da binciken abubuwan da ke faruwa, inda dai 'yan gari suka faɗi cikakken abubuwan da suka sani game da wannan mai anguwa. Shi kuma mai anguwa tun da ji labarin an sanar ma 'yan sanda sai gudu ya bar wannan gari, inda 'yan sanda suka ci gaba da neman shi, aka baza hotunan ta a kafafen sada zumunta, inda Allah ya bada sa'a yanzu haka mai anguwa dai ya shiga hannu, inda za ku ji bayanin da aka da shi dalla dalla da kuma irin abubuwan da ya da kuma wanda ma bai ba, duk da yi bayani tunda dai yanzu ya shiga hannun hukuma. Duk da dai shi yanzu mai anguwa a cikin zantawan da aka yi da shi ya musa, ya ce ba haka aka yi ba. To amma kuma 'yan sanda sun tambaye shi, to tunda ya san ba haka aka yi ba, menene dalilin da zai sa a ce kuma ya gudu ya bar wannan gari har a zo a ta neman shi a rasa inda ya shiga? To kaga lalle fa akwai alamu wannan mutumin bashi da gaskiya, domin da dama idan ba ku manta ba mutanenmu lalle su ne ke cutar mu ko da wani lokaci, inda zaka ji gwamnati tana kira cewar akan kowa ya zauna lafiya, duk wani harka da ka san mara kyau karka yadda ka yi ta. To amma mutanenmu kwata-kwata ba sa jin magana, sai mutum yana cikin zaman lafiyar shi saboda kuɗi sai je ya shiga harkar da za ta zo idan an kama shi in ya tara miliyan 100 karke ba za su iya belin sa ba. Duk ga sana'o'in da dama Allah ya kawo mana yanzu na zamani wanda zaka iya ka samu kuɗi ba sai harkar garkuwa da mutane ba, wanda kuma ko ga mai garkuwa da mutane bai sai kai ka samu kuɗi ba. Amma mutanen mafi yawanci su yanzu abin da suke lissafi shine idan sun shiga wannan harka ta garkuwa da mutane suna ganin cewar yanzu a rana ɗaya in ka samu nasara za ka iya zuwa a sace mutum a ɗauki kuɗi kimanin miliyan 10 a bayar. Kuma.
Wannan kuɗi idan an ɗauki miliyan 10 misali aka bada, sai ka ga su yaran 'yan bindigan kwata-kwata wahala suke sha, inda zaka ji wani ya ce an bashi 5,000, wani kuma zaka ji an ce ya ba wani, zaka ji ya ce an bashi 10,000, wani kuma a ƙarshe sai ka ji ya ce shi tunda ma aka fara garkuwan nan ba a taɓa bashi komai ba, sai dai a bashi abincin da zai ci kawai. To kuma gashi yanzu tsautsayi ya sa an kama shi, kuma wahala za ta ƙare a kan shi. Kuma duk sana'a ta duniya da kuka gani, shi dai ƙarami shi ke shan wahala, ba babba ba. Yanzu kamar misali Dangote, kaga shi da kamfani, amma na farko kaga ba shi ke tuƙin motar nan ba, sannan kuma ba shi ke zuwa ya aiki a wannan kamfani ba. Shi fa iyakarsa kawai ya rubuce rubuce ne ya sa hannu. Duk wata wahala da za a sha, shi ya riga ya shata tun a baya. Yanzu kawai shi dai kullum sai dai ya sha AC kawai tashi tafiyarsa. Duk inda zai je kuma gadin shi ake yi. Kullum yana cikin jin daɗi kuma yana cikin walwala. Amma ku talakawa da ke aiki a kamfanin, lalle ku ne kuke cikin wahala. Ta haka su ma wannan 'yan bindiga suke fama. Yau idan da a ce ƙasar nan tamu, yanda kullum gwamnati take kira akan a zauna lafiya, a daina wannan kashe-kashe, malaman addini su fito su kira a zauna lafiya, iyaye su ma su fito su kira a zauna lafiya, masu unguwanni, 'yan sanda, sojoji duk suna kira mutane su zauna lafiya. Shin da ana bi irin wannan shawarwarin nasu, to da yanzu an waye gari duk inda zaka je baka da wani fargaban komai. Amma yanzu kana cikin gidanka hankalinka bai kwanta ba, ka kama hanya zaka je wani gari hankalinka bai kwanta ba, idan jirgin sama ka hau hankalinka bai kwanta ba, in ka tsallaka zaka je wata ƙasa hankalinka bai kwanta ba. Kullum cikin fitintunu ne ga su nan iri-iri, wanda kai baka isa ka san iyakarsu ba. Allah ne kawai ya san iyakarsu. Shi dai Allah da ya halicce mu kwata-kwata bai takura mana ba, amma ya mu mutane mun takura wa kanmu da kanmu. Duk inda zaka nufa sai ka kai baka shiga harkar mutum ba, amma shi ya shiga harkar ka. Kai baka sa mishi ido ba, shi yana nan ya sa maka ido, yaushe ka tafi, yaushe zaka dawo. Kuma mafi yawanci, kamar yadda 'yan sanda suke faɗa, wa'annan mutane masu garkuwa da mutane mafi yawancinsu zaka samu dama wani zaka samu ɗan uwanka ne, wani ƙaninka, wani yayanka, wani maƙocinka, wani kuma abokinka ne zai haɗa baki da 'yan bindigan nan a zo a sace ka. Kana cikin zaman zaman ka lafiya, inda zai ce kai kana da kuɗi, kuma alhalin samun kuɗin nan yana da matuƙar wahala. Inda a ce yau a banza ne ake samun wannan kuɗi, su kansu wannan masu bindigan da sun zo sun tada iyayensu da miliyoyin kuɗi, kuma da ba su tsinci kansu a cikin talauci ba, inda za a gane cewa lallai samun kuɗi yana da wahala. To amma kwata-kwata su 'yan bindigan nan ba san wannan ba. Duk wanda ya sa 'yan bindiga yau suka kama shi suka kai shi cikin daji, miliyoyin kuɗi suke nema wanda ya wuce lissafin ka. Wani kuɗin kai in ba a labarai ba baka taɓa jin wannan kuɗin ba, wani ma ko a labarai bai taɓa jin irin wannan miliyoyin kuɗin ba, domin wani ma bai da rediyo ko bai mata inda zai samu wani labarai ya ji. Kamar sai a ce lalle sai ya ba da wannan kuɗin, ko yana so ko bai so. In ko ba samu wannan kuɗi ba, haka kuna ji kuna gani 'yan bindigan nan za su kama ɗan uwanku su kashe shi. Sannan kuma in sun kashe shi, ba wani mataki ko kwala ake ɗauka. Amma abin da zai baka mamaki shine wani lokaci 'yan bindigan nan idan sun kawo hari na ta'addanci suka shigo irin gidanka, kai matsayinka na mai gida, Allah da zai baka sa'a ka kama wani ka kashe, sai ka da safe 'yan sanda ce wasu sun zo bincike. Wani lokaci idan kai talaka ne ma, sai ga an kama ka an tsare ka saboda tsabar zalunci. Kuma idan sun je kotu ba za su ce a'a, barawo ne ya shigo gidanka suka ka kama shi kashe shi ba. A'a, za a makala ma sharri a matsayin kayan kisan kai, har a kai ka state CID a halar da kai, ga yunwa, ga kishirwa, ga ba aski, ba irin bala'in da ba za ka gani ba, wai akan kai ka kashe barawo. Idan kuma shi barawo nan ne ya zo ya kashe ka, to 'yan sanda wani lokaci ko jaje ma ba za su zo su ma iyalinka ba, kuma ba wani taimako za su kama iyalinka bayan mutuwanka. To kaga wannan matsalolin to da dama su da suke ba mutane matsala sosai. To amma idan mai kuɗi ne, ko da ya kashe 'yan bindiga irin wannan, sai ga shi ba wani abu da za a iya yi, iyakata zai ɗauki lauya ne. Sai ka ji ana kira aya dokar ƙasa, dama an ce duk wanda ya zo zai kashe ka, ka tashi ka kare lafiyanka. Kuma dama a musulunci haka yake, haka zaka ji an faɗi irin wa'annan abubuwa an jajjawo wannan, sai ga anan za ka kashe wannan magana, babu wani abu da za a iya yi kenan. Domin dama duk wanda zai zo gidan wani ya sata, ko da kama shi aka kashe shi, to ba wani dan uwan shi zaka ji ya zo yayi magana akan cewa dan me yasa aka kashe shi, tunda ya riga ya san cewar barawo ne. Idan ya fito har ma yayi magana, kaga za ce shi ke ɗaure mishi gindi. Kuma in har talaka za ga yan sanda sun kama shi, shi ma a ce sai an je an gudanar bincike akan shi. To dalilin haka kenan za ga duk wanda zai zo yi wannan harka ta ta'addanci, to zai zo ya yi shi kaɗai ne. In kwanan shi ya ƙare, to baka jin wani nashi ya fito ya yi magana. To amma idan masu abin ne hannu shuni, ko da mutum satan ya yi an sani ƙiri-ƙiri, za a canza maganan kuma a launa maganan. Kai da aka sata, idan mai ƙaramin ƙarfi ne, a ƙarshe sai abin ya koma kanka, sai a dinga cewa sai ka kawo shaida, sai ka kawo wani abubuwa waɗanda zai ba su bane ba. A ƙarshe duk yadda zaka bi, ƙarshe sai a ƙure ka. Tunda yanzu kowa ya san abin da ke faruwa yanzu a ƙasar nan, ba wai ana shari'a dan Allah dan manzon Allah ne ba. Kuma ita kanta dokan ƙasan ba abin ta 100%. Yanzu shari'a kawai ta koma ta mai hannu da shuni ne. Duk wanda bai da kuɗi yanzu, ko da ya je kotu, to lalle wahala banza zai yi. Kuma ko da an kashe uwan shi, an kashe uban shi, babu wani haƙƙi da za a bi mishi, sai dai ƙara shan wahala kawai idan ya shiga kotu wajen shari'a. Kuma kowa ya san haka ke faruwa, domin kuɗin da zaka ba lauyoyi kawai yanzu ya ishe ka tashin hankali.
Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla.
Da kuke gani, wannan bawan Allah sunan shi Sirajo Madawaki, kuma mai unguwa ne a wani ƙauye da ake ce masa Gobirawa a ƙaramar hukumar Faskari. Abin da ya faru shine ranar 19 da wancan watan da ya mutu na Oktoba na shekara ta 2022, akwai wani talakansa, wani wanda ake cewa Yahaya Ɗan Bai, ɗan shekara 35, wanda yana gona yana aiki yana noma, wani ɗan fashin daji, ɗan ta'adda, ya kai mishi hari a cikin gona. Kuma abin da ya faru shine Allah ya ba shi nasara, ya fi ƙarfin wannan ɗan ta'adda, ya ɗauke shi ya buga shi da ƙasa, ya ƙwace wannan bindiga. A taƙaice suka yi kokowa har ya samu ya kashe wannan ɗan ta'adda. Kuma kamar yadda kullum muke faɗa cewa idan an ga abu, a je wurin masu unguwanni, a je wurin 'yan sanda, a je wurin alƙalai, a kai rahoto. Ƙauyensu babu 'yan sanda, amma ya san yana da gwamnati. Gwamnatinsa shine mai unguwa. Ya ɗauki bindiga ya tafi da ita gidan mai unguwa, Malam Sirajo, gashi a nan. Ya mishi bindiga, ya ce to ga abin da ya faru, barawo ya kai masa hari a cikin gona, kuma Allah ya bashi nasara, amma ya samu wannan bindiga. Malam Sirajo maimakon ya ɗauki wannan bindiga ya nemi 'yan sanda ko sojoji da suke a wannan area ya ba su wannan, ko ya buga waya ma, sai ya ɗauki waya sai ya kira 'yan ta'adda. Ya kira wani kasurgumin ɓarawo wanda ake cewa Hamisu. Hamisu ya zo, akwai wanda ya fara kira da farko, wanda ya zo ya ga gawar wannan ɓarawo ya ce ba nashi ba ne, amma bara ya kira wani wata daba. Aka kira Hamisu, Hamisu ya zo ya gani, kuma suka zo akan babur, inda dama shi ya kulle wannan manomi a gidan shi. Ya zo ya danka musu a wannan manomi, suka fita da shi bayan gari, suka harbe shi, suka karɓi bindigarsu. Daga nan suka kewaye gari, suka ce to, tunda wannan ɗan gari ne ya kashe musu ɗan uwa, mutanen garin nan sai sun biya kuɗin fansa naira miliyan 10, in ba haka ba za su zo su kashe kowa a cikin garin. Ka samu rahoto, muka yi ta ƙoƙari a nemo Malam Sirajo. Malam Sirajo ya gudu, ba a kama shi ba. Muka baza komanmu, kuma Allah ya ba mu nasara, yanzu gashi ya zo hannu. Malam Sirajo, ka matso kusa ka yi bayani. Ya sunanka?
Sirajo Madawaki.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 40.
To, a ina kake da zama?
A ƙauyen Unguwa.
Me matsayin?
Mai unguwa.
Me ya faru akan maganar ɗan bai?
Ran kai da abun da ka faruwa shi dai wannan talakan nau daji ya je gina sayi saboda sana'a shi kenan domin Allah, ba gona abin ya faru. Ya je gina sayi, sai suka haɗu da wannan ɗan hilali. To, da suka haɗu, ya zo zai yi kidnapping ɗin shi, ya yi mai atar da bindiga. Allah ya taimaka, ya ƙoƙarin ƙwace bindiga a hannunsa. Ya ƙwace, sai ya kashe shi, ya wuce ki da bindiga. Akwai wani yaro wanda a bakin bandar ɗin dajin, akwai wani yaro ɗan garinmu wanda shi yana aiki kusa ga wurin gona su, da an tsallako kurama sai a shigo karkara, saboda muna da bandar da daji. Sai ya ce mai, "Yahaya, ina ka hito da bindigar nan?" Ya ce, "Wallahi Allah ya taimake ni, wani ɗan hilani ne mun kai rigima da shi, amma Allah ya sa na buge shi." Sai ya ce, "To yanzu shawara, tun da daga ni sai kai sai Allah, idan ka san ka kashe shi ka gaya mu, mu je mu ɓoye bindigar nan. Allah shi an jima muna iya tunkarar mai unguwa mai bayani, saboda kaga dai yanzu ba ta hito nan, tunda ana tare da mutanen nan ko da yaushe cikin gari, sun yi ƙarfin misali su kalidin ɗin karkara nan." To, ni misalin ƙarfe 5:30 magana ta isko ni. An ka same ni da maganan nan, shi kenan sai wannan bawan Allah ya zo. A taƙaice dai mutanen karkara masu aikin waken soya duk sun gane riƙe da bindigar nan. Sun ka ce, "Yahaya, bai kamata ka je da bindigar nan ba, saboda ga 'yan ta'adda cikin gari yanzu."
Ka san mutanen da ya zo da ita, sai bai ƙaraso da ita ba cikin gari, sai ya samu bakin gari sai ya ɓoye bindiga. Da ya ɓoye bindiga a bakin gari, shikenan sai akwai Ali Bahari sai ya zo ya gaya ma, akwai kuma Isha'u Sarkin Fawa, sai ya ce man ya yi faɗa da wani ɗan Hilani amma ya cije shi. To da ya zo ya gaya mun, suka gaya mun, sai ni ce to yanzu Allah ya kyauta, ba dai wata matsala, iya abun da ka faruwa kenan. Suka ce to sai ga matsalar ta biyo ba kawai, sai ga Hilani sun tafi a cikin gari, saboda magana ta riga ta bayyana cikin gari. Sun ka zo suka ce ina mai unguwa? Ni ce gani. Suka nemo wannan bawan Allah hakuka gidansu. Tsakanina da Allah, ranka ya daɗe, sun ka tasa mu tare da shi, mun ka je bakin daji, suka yi aranji ɗinmu gaba ɗaya. Akwai ɗan ɗan mai gari da yake shi ma dawakin da kaji ina faɗi yayana ne. To da suka tasa mu gaba ɗaya suka ce to yanzu ina bindiga? Ya kashe ki musu yaro ya ɗauko bindiga. Suka je su ya gwadi bindiga ya miƙa musu da hannunsu, amma ni gabana aka bayar, tsakanina da Allah gabana aka bayar, amma ni ba an shi bindiga na ba su. Wallahi tallahi ranka ya daɗe, ka ji abun da ka faru.
Abinda rahoto ya zo mana ya Malam Sirajo, kai ka tsare yaron nan a gidanka. Sannan ka buga waya.
Ai ban kai ƙarshen bayani.
Yawwa, ka buga waya.
Ban kai ƙarshen bayani ba, ai ina ta
In kuma ba haka ba, me yasa ka gudu ake ta neman ka sai yanzu aka kama ka?
Wallahi ban gudu ba.
Ka gudu mana.
Abin da ka faruwa-
Tun daga 11 ga watan Oktoba. Sai aka ji nan mai girma kwamishinan 'yan sanda ya tara jami'ansa, ba ma wannan na yanzu ba, wancan, ya ce duk inda kake a kamo ka a live, ko a raye ko a mace, saboda ka gudu.
To ni ranka
Kuma yanzu mu muka san irin hidimar da aka yi aka samu aka kamo ka, amma yanzu ka zo kana yin ƙarya.
Wallahi tallahi ranka daɗe, abin da ka faruwa, shi sarki shi ya kira ni, sakataren sarki ya ce min to in zo in yi bayanin abin da ka faruwa. Ni ce ranka ya daɗe, yanzu gashi bawan Allah ga su shi mutanen gari sun tsare, sun ce zai ja musu bala'i. Tsakanina da Allah da Annabi ka ji abin da aka yi, ranka ya daɗe.
A an ma magana rufe yaro, kace kana zuwa kan wannan bayani.
Eh, to ai maganar dai mutanen gari sun tsare shi, da sun ka tsare shi sun ka afko mutanen gari.
Ga gaskiya nan za ta fito.
Ba kai ka tsare shi ba kenan?
Wallahi ba ni ya tsare shi ba, ranka ya daɗe.
Ci gaba.
Da sun ka afko cikin garin sun ka tahi da shi aka kashe shi. Ni kuma abun da ka faruwa lokacin mutane sun tarwace, ni kira ne ƙoƙarin ni kira mai garin mu, ce mai ga abun da ka faruwa, amma misalin isha'i bayan sun dawo gano kashe dan uwansu. Ni ce mai turan kai daɗe, ga bala'in da ya same ni, gashi kuma yanzu cikin dare ne, dare ya riga ya. Ya ce mun to yanzu ya an kai? Ya ce mai to ka dai ji halin da muke ciki yanzu. Ya ce mun to kamin sahiya ta waye su yan ta'adda sun riga sun kewaye gari kuma sun hana kowa ya hita da shi, shi wannan bawan Allah. Sahiya ta waye sun ka zo suka kewaye gari, suka kama balle shaguna, suka ebi kaya, sannan suka je da shi suka kashe, suka aza taron miliyan 10. An kira da an ce yanzu in yi jawabi in faɗa musu abin da ka ba. Ni ce musu in samu dattawan da na kamata na Su nan 'yan sanda sun kira ni, Dan Juma ya kira ni, ya ce mai in zo da wa'anda na dace.
Wa ya kira ka?
Sakataren sarki ma ya kira ni, ya ce in zo da wa'anda na dace, dattawan gari su yi bayani.
Abu da ya faru, baka da lambar DPO?
Wallahi tallahi ranka da
Mai garin ka ba shi da lambar DPO? Duk garin ku nan duk ba wanda yake magana da 'yan sanda?
Ai na faɗa mai ni haƙƙina na DP, na faɗa ma shi mai.
Ka ruga da gudu da ya zo aka zo da shi da bindiga, ka ɗauke shi kun ruga da gudu da shi police station?
Wallahi ranka ya daɗe, ba su bari mu ka gudu.
Shi wai labarin da ya tsaya ku uku kawai, da shi mai kashewa da shi wancan guda da kai, ya aka yi labarin ya bazu a gari?
Ba da gani sai su abun ya faru, ya sun riga sun shi ya zo da ita ne riƙe daga daji a bayyane, mutane sun san da magana. Shi ne suka taso mu, an ka zo ya ba da bindiga, ya ɗauki bindiga inda ya ɓoye ta. Ni ina wurin tsakanin da Allah, don duk abin da aka yi na san zan isko shi kamar gobe ne.
Ina magana gudu da aka ce ka gudu?
Wallahi ina cikin gari, ban te ko ina ba.
Tun daga 11 ga watan Oktoba, wata guda yanzu, sai yanzu kai kake aka kama ka.
Wallahi ranka daɗe, ba inda na tafi, kuma a yi bincike a
Don shi kenan, ka je ka zauna.